خضرا بهاء قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا
Ka zabi ina da ma'ana ƙwarai kuwa.
نعش أبدا قرونا آمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka da ke kallon mu daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mu ta yau da kullum, tashar mu ta Africa TV 3, wanda muke kawo muku wannan shiri da yake magana akan 'yan uwa mata ko 'yan mata, tare da babban malamin mu a Sheikh Abdulwahab Abdallah a cikin wannan gida na talabijin, wannan reshen da ke nan Riyadh, wanda akram malam ya fara mana bayani dangane da abubuwan da suka shafi ilmantar da 'yan uwa mata, wanda muna marhaba da malam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fa huwa muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakumullah, akramakumullah. Kamar darasin da ya gabata, hakikani kun ɗauko bayanai masu mahimmanci sosai, wanda hakikani yana da mahimmanci 'yan uwa mata da kuma sarakai da malumma da iyaye har da wasu mazaje, ya kamata ya zamanto a kula da irin wannan tunatarwar da kuka faɗi akan cewa ilmantar da 'yan uwa mata, musamman haka ku ɗauko misali akan misali 'yan matan da ake samu mahaddatan Alkur'ani ko suna da wani hazaƙa na wani ɓangare na wajen ilimin addini, ko ta zamanto mace ce wadda Allah subhanahu wataala ya yi mata baiwa na ilimin fiqhu ko ilimin hadisi, to ya kamata ya zamanto a kama mata yadda za ta amfanar da al'umma don a samu wa'anda za su tashi su ma don su yi koyi da ita, don koyi da magabata uwayenmu ummuhatul mu'minin da suka gabata. Hakan makumullah, duk da haka kuma ana samu wasu daga cikin iyaye ko mazaje wa'anda bancin ya auri mace wadda take da hazaƙan ilimi na Alkur'ani ko hadisi ko fiqhu, wanda ya kamata ya kama mata don ya samu shi ma nashi lada, domin duk abin da ta ilmantar ƙarƙashin taimakon da ya kama mata har ta ƙara wannan ilimi kuma ta tarbiyyantar da 'ya'ya mata, shi ma zai samu kamishon shi na lada. Bal inna ma za a samu wasu malam sai ka ji su ce a'a, ai ba za su zamanto suna a gidansu kuma su je suna koyon ilimi. Har akramukumullah, akwai wani bawan Allah ma da shi yana wani bi'a wanda wannan bi'an akwai ilimi, makarantun ne duk sun kewaye gidan shi.
Ba ce bi'a, yana wuri bi'a.
Yana wuri, to yana wuri wanda ya zamanto wurin nan duk kusan makarantun ne sun gewaye wurin malam, amma matarsa baya bari ya je karatu. Da aka tambaye shi, malam, ya ba za ka bari baiwa Allah nan ta je ta karatu, ga ta nan kuma an santa kafin ta zo nan ko kafin ka aure ta an santa mace ce mai hazaka, a makaranta ma malumma suna yaba mata, har suna rinka yi ma uwayenta nasiha akan cewa a bar wannan yarinya gaskiya ta ci gaba da karatunta don za ta amfana da al'umma. Amma ba Allah nan sai riƙe ta gida. Amsar da ya bashi wai shine ai shi ba zai bari ta je ta ƙara ilimi ba don kar ta zawo tana yi mara girman kai ko ta fi shi ilimi. To mana dangane da iyaye masu irin wannan tunani ko mazajen da ke To mazajen da ke wannan tunani, ya za ku faɗakar da su akan wannan?
iyaye ka ce mazaje. Ba yaya ba ne akaron kallahu.
To akramakumullah.
Wani ba kawai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina wasa da ɗaya daga cikin jikokinsa Hassan da Hussein. Ina sumbatansa. Shi ba kawai ya ce, ya Rasulullah, mun ba mu san sumbata ba na yara. Muna da yara fiye da yara 10 ko yara 9, ba mu san sumbata ba. In ba haka mun ba mu san shi ba. Shi manzo Allah ya ce, in Allah ya riga ya zaro rahama zuciyanka, ni zan iya saka ma ne? Allah ya ciro rahama zuciyanka, baka da tosai, baka da rahama, ni zan iya saka maka ne? Shugaban talikai ke marde martani akan wani ba kawai. Mutane ne a wuri kasan Hausa, Aure kokawa ne da yaki da abin nan. Ka gan tunaninsa.
Ƙwarai.
In ta yi karatu za ta masa girman kai, ba zai ce in ta yi karatu za mu samu ajanna tare.
Ƙwarai.
In ta yi karatu za ta tarbiyyar ‘ya'yana wanda haɗari ne rayuwa na yake ciki.
Ƙwarai.
In ‘ya'yana ba su shirya ba, in ta yi karatu gidana zai shiryu. Kawai abin da ya kalla, in ta yi karatu za ta mu girman kai.
Wa ya gaya mai ma za ta yi girman kai?
A karo kallawa yanda ake aure wanda zai zo kansa. Yanzu aure yaki ne, ligima ce, fada ne, kisan kai ne, azaba ce. Saboda shi an koma yadda aka koma na da na kai duk manyan malamai, duk shugabannin da kake ji su tun na Maryam, ba yadda za a samu mutum tsaye shi ka ji tarihin uwan nasa.
Ƙwarai.
Ni malam gano ne wallahi, da muna dan rubuce-rubuce na targema littattafai hadisi da maza, babu shakka sun ba da gudunmuwa da ko wanda jagita suna yi. Amma wallahi da na buɗe makarantar mata da mata, za ga matan ma ba san rabo a wajen aure ba. Wata na suna baka kisan yadda aka aure su yara kanana.
Subhanallah.
In sun kai shekara 30, shekara 35, sha ga aure sun haifi yara ɗaya, yara biyu, an zuba da su. Yara su yi yadda za su rayu. Wallahi kuma kana tare da su yaran nan suna fassara maka hadisi, za ka yi mamaki. Shi ce nan jami'ar islamiyya suka fita.
Masha Allah.
In suna maka illa ba ce da su yan jaridu ba, zakakurin yaran, amma ko aure ma babu. Suna cikin wani rayuwa ka rasa yadda za ka yi ka tosaya masu kalmomin za ka gaya masu, ka tosaya masu zama ma su zama al'umma. Kullum kana gaya maganganun su kamar za ka yi kuka, kai kare da za ka yi da ka yi da wannan al'umma.
Gaskiya.
Kana tosaya masu yara zakakure komai za su iya yi na ilimi, amma an riga an hada su da wasu zalimai, wasu 'yan shiya suka aure su, suka ci mutuncin suka zubar, wasu mutane ga su dai kuma suna da ilimin, amma wa zai agaza masu? Wa zai tosaya masu? Wa zai saurare su? Shi sai yanzu ka gansu yanzu wala za ka yi mamaki. Waɗannan mazajen, na gaya maka muna da makaranta muna karatu, mace ba na ganta. Bayan na ce, ya ce miji ne hana su. Ina hana ta? Tun da ya gan ta gan shi na wani abu ba daidai ba, sai ya tar masa karatu, ce karatu na rashin kunya. Rashin kunya shine babba ne, kana taba shi. Kato ne shine uba a gida.
Ka a gaya mai gaskiya.
Eh, kana gaya masa gaskiya, a masa girman kai. Ba karan kallahu. In kana ga yadda rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke da shanin matan, babu shakka yanzu zaka yi mu'amala da mace shi kana da hankuri, kai ba dan akuya ba ne, kuma kana da tausayi, kuma ka kama kanka. Amma a bari mata haka a zubai, wallahi ba daidai ba ne a karan kallahu.
Ƙwarai.
Allah ba zai ƙyale mu haka ba, don su ne suka haife mu. Dole ne a tarbiyyantar da su, ankura a gyawo su daga fitinan duniya. To ana gyawo su ko ta ina? Bature yana gyawo su. Yanzu ka gan yaran mata yanzu ana ce da sun ba kafin ta aure tana nema abin da za ta yi. A ce ba ke aure ba, la Allah kai auren ma auren naki ba zai tabbata da me zaki ci. Ana gani lanna wata ta zo ‘ya'yanta takwas suke ta
Subhanallah.
da za ta ci me za ta ci oho, mijin ya saki ta da 'ya'yan. Sauraka tsoron da 'yan boko suke masu kenan, ki je ki nemo aiki yi, ki nemo ba har sake an sake da 'ya'yanki kuma.
Shikenan.
To wannan tsoron shiga ransu, amma wani ta kama Allah na zai taimake ta.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu da sarakunan sun yarda da masu kuɗin, masu mutunci, da malamai da 'yan siyasa mu su gan cewa an ware mata na ilmi a jini, billahi lazim gudunmuwa da yaran za su ba mu. Boko Haram da Shi'a da suke cutar mu yanzu, ai da mata suke amfani da su.
Ƙwarai.
Boko Haram barnan da suka yi katar barnan kashe 100, mata sun doki 60.
Ƙwarai.
Duk jiktan mun da ake tashi yaran mata ake To saboda ita Bahaushe ba Fulata na arewa da duk arewa baki ɗaya, ita mace ta yarda da abu, ta yarda da abun da ke da ko a mutu.
Mata ake taɓa. Ƙwarai kuwa.
To me yasa ba zan fahimta da su addini? Sun fahimci addini, shi za sake mai ta Boko Haram?
Ko alama.
Za ta je ta ɗauko zikita ta shiga ta ɗauki bam?
Ko alama.
Za ta sha titi tana tako daga Kano zuwa Zaria?
Ko alama.
A ringa zina da ita, a ina sunan zancen abin nan, zancen muta'a.
Ko ka ga mace tana karate, tana hijabi, tana kada ganga badujara, tana sama ajini ne, badujara fa take kadawa.
Subhanallah.
Ta tashi tana karate. Wanda Ummu Sulaim ta tambayi manzan Allah, Ummu Sulaim take cewa ya Rasulullah, jihadi in mun ga fararana a gare shi, mu mata ba za a bar mu jihadi ba? Ce jihadin ku umra da haji, amma ban da yan shi'a ne Boko Haram.
Ƙwarai.
Yanzu karate ake koya ma mata, tana cikin hijab ta ji ta kafanta ta buge ball, ta buge blue.
La hawla.
Waɗannan me za su yi nan gaba? To mutanen kirki na suke akwai masu suna mana, akwai masu yadda ajini ke, akwai masu rayuwar na Aishatu, akwai na nan Hadija, akwai na nan Fatima, akwai masu na nan Maryam. A nuna masu karatu ka ga yadda mace ta duk fitinan Boko Haram zikita a sa a ji ta da ban mu mata ba ne.
Wallahi.
Sun yarda da abu, sun yarda da abu kenan.
Ƙwarai.
Amma mun bar duk baki ɗaya mata sun zama yan bara, yan wanke-wanke, yan baula. Yanzu kuma na gyawan hankalinsu zuwa a fasadi da mijiya. Mazajen ba damuwa suke ba, saboda yadda aka mai da auren kasa aure aka aure aure ne kamar gaba ake yi. Yadda za mu zo kan zance aure da saki-saki.
Ƙwarai.
To amma abin ba zai gyaru ba. Sarakuna Allah ya ba su miza har ila yawmal kiyama. Sarakuna jama'a suna son sa yanzu.
Ƙwarai.
Malamai kuma wanda su suke kima kansu, ba wanda suke da jama'a su faɗa shi kuma malami.
Ƙwarai.
Ka yadda ko ka yadda. Amma shi malami ya kama mutunci kuma ta iso al'umma yadda ke so ma kansa.
Ƙwarai.
Kuma 'yan siyasa alhamdulillah akwai gwamnonin da kuma sun san ciwon kansu, wanda addini na gabansu. To in aka hada kai aka samu mata aka ware masu da karatun addini, fikihu da tafsiri da hadisi, wallahi sun tarbiyyar ma yaya mangana ta kare. Waɗannan ficincinun ƙungiyoyin addinin nan ba abin da sai gyaru. Shi uwa ta ba da gudunmuwa, uwa ta ba da gudunmuwa. Yadda muke fito da shanin duba matan uwar Anas, uwar Anas Muslim, da wa ya shigo da mijin nata ma lokacin manzan ya hijira zuwa Madina, ta nemi miji shiga jini, in miji ya yi tawa ya fita nan Madina ya fito jeji sau aka kashe shi. Shi ta duk kuɗin ta ji ta ba manzan Allah sallallahu alaihi su ne suke tayidi manzan Allah, tayidi mutlakan gudunmuwan da su musulmi suka bayar.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ta je ta aure mutum, sadakin auren ma shine kalmar shahada.
Allahu akbar.
Tala yanda tala ya fito, tala ana ji da shi a Madina. Ya je na neman ta, ya ce ka cancanta aure ka, amma tukuici na shine kalmar shahada.
Allahu akbar.
Shi da ya gyawo irin waɗannan sun zama sahabai. Waɗannan matan shi an tarbiyyar da su ilimi mai albarka, amma kullu boko kullu boko duk za a yi mangaran kaga yan siyasa mu suke yi arewa an lalace ba karatu, ku ce ba mu yi boko ba, amma ba karatun Kur'ani ba.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Kuna da gaskiya kuma ku ce ba a tsaya an yi karatu kamar iyaye da kakanni dai na fikihu da hadisi a fahimci ibada. Da an samu wannan me ba za a yi ba. To saboda wasu mazajen sharci za a kafa masu da doka, a kafa masu doka da sharci, a je doka a kafa cewa lalle ne in an samu yarinya tana da zakakura an bar ta yi karatu. Kuma ka je islamiyya matan suna karatu zaka yi mamaki. To amma shi an samu jagora, wani yawan matan sun yi karatu shi gan kuma karatun an manta da shi. Ita mace shi ta samu miji na gari matu don ta yi karatun, ga wannan karatun da wuya juye ta ta kuma mutum ya kirki yadda ba ta iki shi ba. Shi wata ta yi karatun duka amma tana nan halin mace. Shi ga gan wajen kada kada in za a yi biki ana da gingimun bida ita ce a gaba.
Ƙwarai.
Karatun bai mata amfana ba. Wata ta yi karatun da komai da Kur'aninta, amma ana neman da legima duniya na ya tashi na bukukuwa na banza, shi ga ita ce a baka. Ta kaga wannan karatun bai mata amfana ba.
Ko alama.
Ita ta zama uwa ta kokoi da Nana Aishatu, ta kokoi da Muslim, ta kokoi da mata na da kakurai da wara da goje Allah. Eh, amala Allah ya samu dace.
Amin, amin. To akramakallah, kamar yadda kuke ce a kafa musu sharaɗi, kamar irin mazajen na masu wannan tunani cewa idan mace ta zo kuma Tana gidan shi, shi ba za a koyi ilimi a gidansa ba. To misali bayan an kawo sharaɗin kuma sai ya hana cewa me yake da suna ba za ta je ta yi karatu ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fada musulmina la shurutihi akan sharci ya ki ba shar ba wurin ana kware kuwa tunda ya kista kuma an gani za ta zama hujja.
To bai cika alƙawari, ana iya raba auren.
Me sunna ce fa, kuma abin da kanta wajibi ne ta zama yadda za ta ringa taimaka al'umma. An gani za ta iya ba da ilimi kuma tana son ilimi kuma za ta taimaka al'umma. Katun ya hana saboda hasada, wai za a mata girman kai. Dalili kenan, kyakkyawan zato kenan, kyakkyawan zato kenan, kyakkyawan zato kenan. Me girman kai? Babu shakka ko wasu matan da sun yi karatu ba su yi karatu da suke shi dai lama rahimahullah ta yi karatun amma halin tana nan, wannan yana cikin maza ma, amma za a samu zakka kura wanda za su taimaka wannan addini. Allah ya samu dace.
Amin amin, akramakumullah. To akramakumullah, kaman dangane da muka yi bayani gaskiya dangane da mahardatan Qur'ani da sauransu, to kuma muna so mu taɓo bayanai kaɗan dangane da kuma irin wasu masu bata ko in ce wasu abubuwan da ke bata mata kuma me yake da suna rayuwarsu ta yau da kullum. Daga cikin abubuwan da malam zaka samu yanzu akwai abin da ya watsu yanzu nan, ko da ma mace ta zamanto ta haddace Qur'ani tana ƙoƙari tana yaƙi akan cewa dagewa akan addini, amma wannan abubuwan da suka shigo yanzu suna ƙoƙarin bata tarbiyyar mutane musamman ma 'ya'ya mata. Su ne malam kamar irin fina-finan ga da suka yaɗu malam.
Wala ya karon kallawa.
Fina-finai na Hausa ko na Indiya ko na Turai da sauransu.
Eh, kace fina-finai duk abin da za ka yi akan kallawa. Wallahi sun wallahi iyaye suna da gudunmuwa da yawa. Iyaye suna da gudunmuwa da yawa, da hukuma da dangi da makarantu suna da gudunmuwa da yawa na ba da fasadi. Babu shakka kafin hukuma ya taimaka, iyaye suna da asayi. Yanzu fina-finan nan gidan kowa akwai talabijin,
Ƙwarai.
kuma mata suna da gudunmuwa 100%. Don namiji a ce ci gaba ne, shi mace ta zo tana kuka kai kafin ma kawo kayan zancensa, uban zai siyo talabijin ba tare da shadanka ba. To amma zo uwa ta gari shi ta buɗe talabijin wuraren da za karu. Amma an zo an buɗe talabijin yadda ake sumbance-sumbance da iskanci, wurin da ake nuna yancin mata da sirara, a can ake budewa ake yi. Yaya za a gina abun kirki a gida? Ya za a yarinya tana nan tana kallon, tana gan katu yana sumbace katuwa, ko kuwa na waƙa, wakan kuma ta fahimci abin da take ciki. Kato ina rawa ya doki yarinya mace ta balaga, ina ce lili lili, ana rawa, ta gan tana zazzare do, ta gan yau da lalla ta fi ta kyau ma wanda take kallon, ta gan ta yanzu tana Birtaniya, tana Amerika, ta sa kayan sanyi, tana buɗe mota jeep, don ta yi waƙa yar kawai, ta yi waƙa ta zama tana da jeep, ana sauraron ta, jaridu suna magana da ita.
Ƙwarai.
Uwan ta buɗe ake kallo a gida. Kuma za ka yi magana mata su ce da kai gidan kowa haka yake.
To dan saboda gidan kowa haka yake akramakallah shikenan.
Mallam gidan kowa yake. Duk a kuma akwai talabijin da aka fito da kasan waje aka za ka buɗe mana yanzu. Ya zama kai kai. A nan za a nuna ma duk batala. A ce yarinya ba ga yarinya mun ta gani dama ta yi. Ana nan. Talabijin yana gidan kowa yanzu kuma an buɗe shi barkatai. Maimako a ɗauko ilimin zamanin ma a ware lokaci, gwamnati ware lokaci, a ce lokaci kaza ban da wazi da labarai, a nuna geography. Yaran da suke secondary a nuna masu geography, a yi awa ɗaya ana nuna yadda geography yake, yadda an laihace duwatsu da koramai da yadda iska yake kadawa. Amma ba za a yi ba shi kada ganga. Yanzu wani rawa ke rawa na jima'i. Yanzu bikin kawai kaje yarinya ta sha ƙwaya kamar shanu ne ta rikice, ta tsaya an rungume ta, ana saduwa kawai kaya ne ba cire ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ana kallo. Budurwa ita ce karama tana kallo talabijin a gida ke, ya za a gama da wannan fitinan da ake ciki? Ai ya karkarun kallon bi ma ka sabata aidina.
Ƙwarai.
Ana kiran ko ta ina mu lalace.
Ƙwarai.
To talabijin na mafiya iyaye mata ne, in dai uwa tana da control, in ana yi abu za a nuna kuma da gwamnati. Don madodi yanzu a ce haka Isra'il suke yi.
Lokacin da ake yaki tsakanin Isra'ila da abin nan, shi ga amfanin talabijin suke amfani da shi har kasan wajen. Amma mu duk komai a zuba talabijin, da na hukuma ne da na kasuwa ne, ba wani doka. A ce yau za a koya ma yara yadda ake gini,
Allah.
injiniyar a koya masu yadda ake gini, wata na nuna masu malakutu sama, yadda tauraron suke tafiya, yadda wata yake tafiya, yara su gan yadda sama, wata na nuna ma abin da ya cikin ƙarƙashin teku. Shi ba ilimi ba ne? Amma ba za a yi wannan ba, shi kada ganga, shi wakoki, shi sumbanta
Ilimi. Da hujjan cewa koya musu tarbiyya ko da za su rayu.
da hujja cewa kuma shi kuma a doki wasan hindiya. Kuma hindiya na shi ga mace musulma ta haihu, ta doki wani Abuja ta sa nan.
Wannan kuma malam aƙida ce tasu na gumki fa.
Gunki ne, gunki ne, bota gunki ne.
Da yawa ba su gane, na'am.
Mace ka ga musulma tana na ta doki wani abu ta sa nan, alama bota gunki ne fa.
Ƙwarai kuwa. Wannan ma ya kamata a ja kunnen
Kuma yanzu in kana gan yanzu Bahaushe tana ji ana magana Indiya, shi ka ce nassin Qur'ani na cikin suratu Bara'a.
Subhanallah.
Mutumin hijja ana kallon sa. Yanzu ma ya kai in saurayi zai je zance, in ya ji sha ringa fina-finan da ya sani na hindiya, in bai sani ba bai waye ba. Shi ya san yadda fina-finan da suke hindiya da abubuwan da ake yi, ya san sunaye waɗannan mutanen, sannan ya waye.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ba za a tambayi Fatiha ko Bakar ko Ali Imrana ba, ko har ba una hadisi, duk waɗannan gidadanci ne yanzu. Ya za su zama lafiya? Ya za su zama lafiya karam kallahu.
Gaskiya da biya.
Amma malam iyayen mata suna da gudunmawa, kuma namiji kafin ya yi wannan inda tsaye ne shi ma shi da hankali, amma kafin ta zo an kawo irin wannan, za a kawo talabijin a za a hada gida, ita kuma ta sun koya da kanta ta budewa a ce ta ana ta kallo. Yaro kuma ya kalla abu, ya kallo yau, ya kallo gobe, dole ne ta irki. Wannan shine fina waɗannan talabijin nan malam alherin su kadan ne a gidajenmu. Amma da za a sa hukuma ya ba da gudunmuwa su sara ilimi na zamanin da ake tuciya, ilimin tauraruwa, ilimin iska yake kadawa, ilimin yadda ruwa yake zuwa, bincike ciyayi, yadda ake shuka, zamantakewa rayuwa, gargajiya wanda ya dace da shari'a na akhlaq mai kyau na iyaye da kakanni, a yi wannan.
Ƙwarai.
Duk wannan ba za a yi ba, duk ba za a yi ba. Shi dai a nuna yaro yadda za a sallaka cici a tare hanya.
La hawla wala quwwata.
Yanzu ai fashin duba gidan wannan ne, ka gan yaro ya sallaka gida
Duk a cikin wannan talabijin ne ake koyo, ƙwarai, da fina-finan nan.
a cikin talabijin ne da fina-finai, da ka gan mace ta ɓoye namiji a daki, namiji ya buɗe ƙofa, she ta a nuna mata yadda za ta yi, ta doki wannan katu ta ɓoye shi a ƙarƙashin gado.
Ƙwarai. To ga me kenan ake gwadi?
To ka tambaye su, haka za ta yi.
Kenan ko da wani ya zo a wurinta kenan haka za ta yi.
Ko yana kallo, ba wanda zai ci abin da ake ba da shi a ce ko ya faɗa albarkacin bakinsa.
La hawla wala
Democracy ne. Ka nuna mace yadda za ta ɓoye fasiki fagira ƙarƙashin gadon mijin ya zo, kuma ce wasan koko ne wannan.
To alama.
Wasan koko ne wannan.
Gaskiya Allah da ya sani.
Da sallaka ma gida mutum a shake shi a kwashe kudinsa, ba shi ne ana yi har an shiga kawai ma na sata muka ba kaji ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To duk ire-ire waɗannan bature yana yi mana muna yi, amma suna nan suna ci gaba na hawan sama, suna bincike a sama, suna nan suna yi. Mu ne duniya na uku inda bature ke fada, mu ne har yanzu mun farka bacci ba mu da Larabawa, muna kwance.
To Allah da ya sauƙi. Akaram kullah, bayan kun ba mu izini to ana nuna mana lokaci yayi, kuma bayani yana da mahimmanci sosai, musamman ma wanga abubuwan da suka shigo na zamani masu ƙoƙari ko suna ba da gudunmawa sosai wurin rushe tarbiyyar da iyaye da wasu maluma da sarakai duk suke ƙoƙarin ginawa.
Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi.
Wannan abubuwan sun shigo don su rushe wa'annan. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu kuma ya ba mu hanyar da za mu iya gane wa'annan abubuwan da ake kwatanta muna, mu yi aiki da su kuma mu nisanci abin da za su rushe tarbiyya da sauransu. Hakan muku Allah za mu dakata a nan sai darasi mu na gaba insha Allah. Ai uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, a nan za mu dakata. Idan Allah ya so da za mu ci gaba da kawo muku wannan bayanan da Malam Abdulwahab Abdallah yake kawo mana a cikin wannan tasha ta mun yau da kullum Africa TV 3 a cikin wannan shiri na musamman da wannan tasha ta keɓance ma 'yan uwa mata ko 'yan mata don faɗakar da su da tunatar da su dangane da zamantakewa rayuwa, yadda za a samu rabauta a nan duniya da lahira. Wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin waɗanda za su rabauta a nan duniya da lahira. A nan za mu dakata. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا.